A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Idan masu kallo ba su mantawa, jalasar da ta wuce, ko in ce zama da ya gabata, mun yi magana, mun kawo ruwayoyi guda biyu waɗanda suke mana magana akan duniya, saboda har yanzu dai ruwayoyin da muke kawowa suna mana magana ne akan duniya. Idan masu kallo ba su manta ba, ruwaya ta ɗaya wadda muka kawo tana yin magana akan cewa mu guji son duniya saboda tana sabbaba mana fitina da bala'i dai da sauransu. Ita kuma ruwaya ta biyu mun kawo ta akan cewa mun kawo ruwaya ta biyu wadda take mana magana akan mace ta gari. To, insha Allahu yanzu ma za mu ci gaba da karanta wannan ruwaya, wa'innan ruwayoyi wa'inda muke kawo muku masu albarka. A ruwaya ta gaba, ruwayar da yau za mu kawo muku insha Allahu, za mu kawo muku ruwaya akan Imam Hassan alaihi salam. Imam Hassan alaihi salam shine ya kawo wannan ruwaya ɗin, inda Imam yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, man Arafa Allaha ahabbahu. Yani ma'ana duk wanda ya san Allah to zai so shi. Duk wanda ya san Allah ta'ala ta haƙiƙa, sani na haƙiƙa, to zai so Allah ta'ala. To wannan wani irin so ne Imam Hassan yake mana magana akan shi, cewa duk wanda ya san Allah to zai so Allah ta'ala. Sanin Allah ta'ala shine kusanci da Allah ta'ala. Idan mutum ya san Allah ta'ala to zai so shi. To wannan so ɗin, wannan sani ɗin shine kusanci da shi. To wane irin kusanci ne? Shine wannan kusanci ɗin shine wanda Allah ta'ala yake magana, wanda Imam Hassan yake mana magana akan shi, shine misali mutum ya riƙa yin sallah, ka riƙa yin azumi, ka riƙa yin zakka. To sallah wace iri? Sallah ka tsaya ka kaɗaice kai kaɗai. Mutum shi kaɗai ya kaɗaita, daga shi sai Allah ta'ala, sai halin shi. Mutum ya kaɗaice. Idan mutum ya yi wannan kaɗaita ɗin, to ba abin da kake tunani, ba wani tunanin duniya ko wani abu a kanka. Saboda dama ai an ce san Allah ta'ala, sanin Allah ta'ala. To ka riga sanin shi ɗin menene shi, shine wannan muke bayani akan shi. Cewa mutum idan ya kaɗaice shi kaɗai, ya koma yana yin sallah. To idan mutum yana yin wannan sallah ɗin, zai kasance ya hidda tunanin komai a tare da shi. Ya kasance yanzu abin da yake ji a jikin shi shine yana tare da Ubangijin shi. Magana yake yi tsakanin shi da Allah ta'ala, yana magana ne. Wace irin magana? Shine wannan sallar da kake yi daga lokacin da ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim zuwa ƙarshen sallar da za ka yi. Sallar farilla ce ko sallar nafila ce? Ya kasance wannan abin da kake ji, ai baka jin kowaye a tare da kai, baka jin kowa wani wai yana tare da kai illa Allah ta'ala. To wannan shine sanin Allah ta'ala. Idan azumi za ka yi, wannan azumin da ka ɗauka, kada ka ɗauka wai saboda wai wani ko saboda a ka ɗauka cewa wannan azumin da za ka yi saboda Allah za ka yi shi, cewa Allah fa yana tare da kai. Idan ka zo ka yi wani abu wanda ba daidai ba, to Allah fa yana kallon ka. To a lokacin ne ma mutum zai ji shauƙi, yana sanya abu. Mutum zai ji yana jin daɗi ya zo yana yin sallah, ko mutum ya ji yana jin daɗi ya zo yana yin azumi. Saboda wa'inda ma suka mutumin da ya saba da yin azumi, misali a ce azumin ranar Litinin da Alhamis, ko kuma a ce lokacin da wata ya kama kafin watan Ramadana, irin watan Sha'aban ɗin nan, idan mutum zai yi wannan azumi ɗin, to mutum zai ji ai wata rana in mutum rana ɗaya bai ɗauka ba, zai ji kamar yana azumi ne. Kawai yanayin yadda mutum yake zai ji ai kamar yana azumi ne. Ko abu mutum ya ɗauko zai ci, sai ya tuna. Sai mutum ya tsaya yayi wani dogon nazari, shin azumi nike ko ba azumi nike ba? To sannan mutum ya ci wannan abu.
Me ya kawo wannan? Saboda sabo da mutum yayi. Mutum yana shauƙi, mutum har so yake yi ya ga yau gashi yana bauta Allah ta'ala. To wannan shine son Allah ta'ala. Wannan shine so, wannan soyayya ɗin ta shirye tsakaninka da Allah ta'ala. Duk abin da za ka yi, ka kasance tare da Allah ta'ala. Me yasa lokacin da Imam Ali alaihi salam aka halbe shi, aka soke shi da wannan da kibiya, mashi ya shiga kafar shi, aka yi ta tunanin to yanzu ya za a cire mai Amirul Mu'minin wannan abu? Sai aka ce a bari sai yana sallah. Me yasa aka ce ya bari yana sallah? Saboda lokacin Imam Ali baya tare da kowa, ba wanda yake jin yana tare da shi sai Allah ta'ala. Wannan soyayya din baya jin yana tare da kowa sai tare da Allah ta'ala. Shi yasa aka ce to a bari ya a lokacin nan, lokacin da yake yin sallah, yana ganawa da ubangijin shi, to lokacin sai a cire mashi wannan abu. To kun gani? Wannan ita ce soyayya. Kamar a cikin Nahjul Balaga inda Amirul Mu'minin yake cewa, kamar a cikin Nahjul Balaga inda Imam Ali alaihi salam yake cewa awwalud dini ma'arifatuhu. Farkon sanin addini, farkon addini shine sanin Allah ta'ala. Ka san Allah ta'ala. Kamar wannan sani ɗin da muka yi magana yanzu akan shi. Wa kamalu ma'arifatihi at-tasdiqu bihi. To cikan wannan sanin Allah ta'ala ɗin to shine gasgata shi. Ka gasgata Allah ta'ala. Gasgata Allah ta'ala kamar mu ce mutum kar ya ƙarya. Duk abin da mutum zai yi shi tsakanin shi da Allah ta'ala. Kakkai ƙarya, kakkai gulma, in wani baya nan ka ci naman jikin shi, ka ce ai wane yayi abu kaza, yayi abu kaza. Alhalin wannan abin da mutum ya faɗi ba zai iya faɗi a gaban wannan ba inda a ce mutum ɗin yana nan, ba zai iya faɗi ba kwata-kwata. To mu ne gulma, mu ne riya. Duk abin da za mu yi sai mun yi riya a kan shi. Ko menene sai mun sa riya a cikin shi. Ba za mu yi abu don Allah ba. To duk wanda ya san Allah ta'ala kuma yake son shi, to sai ya kasance kuma ya gazgata shi Allah ta'ala ɗin. Ya kasance baya yin ƙarya, kwata-kwata baya ƙarya, baya yin komai. Duk wani abu wanda ya kasance haramun ne mutum ya aikata shi, to ya kasance mutum baya yin wannan aiki ɗin. To wannan shine gazgatawa, mutum ya gazgata. Sai aka ci gaba da sai Imam Ali alaihi salam ya ci gaba da cewa wa kamalu tasdiqu bihi, wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu. To cikan wannan gazgatawa ɗin kuma shine kaɗaita Allah ta'ala. Ka kaɗaita Allah ta'ala. Cewa ba wani wanda kake bauta mawa sai Allah ta'ala. Baka da wani wanda kake bauta mawa, kuma Allah ta'ala guda ɗaya ne. Saboda ba mu da Allah biyu. Allah ba guda biyu ba ne ba, Allah ɗaya ne gare mu. To ka kasance ka gazgata cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne. Shi ne ya yi komai. Allah shi ne ya yi sama ya yi ƙasa. Shi ne ya yi mutane. Duk abubuwan da kake gani na halitta, dabbobi ne, mutane ne, shanu ne, su abubuwa da ya gasu nan ƙwari ne, gaba ɗaya wani ya yi su? Wane ne yake ciyar da su? Wasu za mu gani namun daji ne, su kawai abin da suke cikin daji suke rayuwarsu. Wasu kuma za mu gani ba namun daji ba ne ba, cikin ruwa suke rayuwa. Cikin ruwa suke yin wannan rayuwar tasu. Ko wannan ya ishe mu tunani mu tuna to wai ya ake suke cin abinci, wani irin abinci ne? Saboda wani za mu gani ai in ya tashi cin abinci, abinci yake ci ba na wasa ba. Wani dabban in muka gani. To Allah ta'ala shi ne yake bashi wannan abinci ɗin. To wa'innan abubuwa ɗin, tsirrai da ƙasai, sama, komai da komai Allah ta'ala shi ne ya halicce shi. Saboda inda Allah ta'ala bai yi wannan duniya ba, da yanzu ba mu cikinta. Mun ma san meye duniya? Mun san mu kanmu ma ba mu san mu wasu waye ba. Halitta ɗaya idan muka duba muka gani ya Allah ta'ala ya, misali a ce kanshi mutum. Ta yaya Allah ta'ala ya yi mutum har a zo a samu cikin mutum, a zo a haihi mutum. Mutum ya tun baya iya koma lokacin da aka haihi mutum, mutum yana hitowa daga cikin mahaifiyar shi.
Sai mu ga yaro ya juyar da kanshi saitin inda mahaifiyar shi za ta shayar da shi. Waye ya koya mashi wannan? Allah ta'ala. Kama yaro aka kai shi makaranta, aka zaunar da shi, aka ce to ga yanda zaka sha nono idan mahaifiyarka za ta baka, ga inda yake, ga inda yake. Ba haka aka yi ba. To kun gani, ba haka aka yi ba. To ko wannan ya ishe mu wa'innan tunanin naka ga sunan daban-daban. To duk Allah ta'ala shi kaɗai ne, saboda da a ce muna da Allah biyu ko a ce Allah guda uku ne, to zai kasance in wannan ya ce yau rana za a yi, wannan ya ce a yau ba za a yi ba, faɗa za a yi ta yi, saboda wannan zai ce yau ga abin da yake so a yi, wannan ya ce a shi yau ba abin da yake so a yi ba kenan, ga abin da yake so a yi. Zai yiwu? Ba zai yi ba. To Allah ta'ala shi kaɗai ne. Ka kaɗaita Allah ta'ala. Allah ta'ala baya da wani abokin tarayya. Kuma a ina Allah ta'ala yake? Ba wanda Allah ta'ala yana ko ina. Ba za ka ce yau Allah ga shi guri kaza ba, Allah yana zaune can ga inda yake, a'a ya je guri kaza, ba za ka ce ba. Allah ta'ala ko ina yana nan, kuma Allah ta'ala shi kaɗai ne. To sai ruwayan mu ta ci gaba da cewa, inda ita wannan ruwaya ɗin dama dai mun sani Imam Hassan shine yake ya kawo mana wannan ruwaya ɗin. To mun ji dai yanda idan mutum ya san Allah ta'ala to dole ya so shi. Wane irin so ne? Mun ji yanda wannan so ɗin yake. Har ga abin da Imam Ali alaihi salam ma yake cewa. Idan mutum ya san Allah ta'ala, in dai ka san Allah ta'ala na haƙiƙa, sani na haƙiƙa, to dole ka so Allah ta'ala. Ya kasance ko me za ka yi, in mutum zai yi ibada, kowace ibada ce, sai mu ga yana shauƙi, yana shauƙi ya je ya gana da Ubangijin shi. Irin bayan Allah nan za a ga wani lokaci mutum ya yi kwana 3, kwana 4 bai hito ba, yana cikin ɗaki. Me yake a ɗakin nan? Yana ganawa da Ubangijin shi. Yana ganawa da Ubangijin shi. Shi yasa za mu gani wani lokacin sai a ce ai wane ko in mutum wani, za mu ga wasu bayan Allah ɗin, bayan Allah nagari, da sun kalle ka sun san meye a zuciyarka, da sun kalle ka sun san kai wane ne kai. Sai a ce ai ƙila magani yake bada, wani abu tsafi da yake yi. Wasu ba tsafi ba ne ba, kawai menene wannan? Saboda kusancinsu da Allah. Allah ya yaye masu wannan hijabi ɗin. Hijabin da suke da shi ya yaye masa, Allah ta'ala ya sa masu wannan hijabi ɗin, ya cire masu wannan hijabi ɗin. Mutum yana zuwa sun san kai mutumin kirki ne ko mutumin banza. Idan mutum ya zo da tambaya, kafin ka buɗe baki ka yi mashi wannan tambaya ɗin, ya baka amsar ta. Ko idan ka zo da tambaya kana jin nauyin kai wannan tambaya ɗin. Kana jin nauyi kai ma wannan bawan Allah tambaya ɗin nan, kawai sai ka ji ai cikin jawabin shi ma ya baka amsa. Sai kai ta mamaki, mutum ya ta mamaki. Ce to ya aka yi ni dai ban buɗe baki ne mashi magana ba, haka riƙa ba da labarin, wallahi na je wajen malam wani, ku dai ku bari kawai, abin al'ajabi. Na je da tambaya zan mashi, ban yi mai tambayar ba, kawai ina ganin ina shakka ko kuma ban iya mashi wannan tambaya ɗin. Sai na ji kawai cikin jawabin da yake mana ya sako tambaya ɗin ya ba da amsarta. To wa'innan su ne wa'inda suke kusa da Allah ta'ala. Saboda tsananin kusanci da suke da Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya yaye masu wannan hijabi ɗin. Allah ta'ala ya yaye masu wannan hijabi ɗin. Wanda duk wanda ya zo suna ganin me ke cikin zuciyar mutum. Suna gani. In kai mutumin kirki ne suna gani. In mutumin banza ne suna gani. Duk da abin da ka zo suna gani. Ba dai za su yi maka magana ba ne ba, sai ai muna ganin abin da ka zo da shi. Ka zo da abu kaza da abu kaza, ba su magana, ba su cewa komai. Amma me sun san menene yake tafe da mutum. To sai Imam ya ci gaba da ce mana, wa man arrafa duniya zahada fiha. To duk wanda ya kasance kuma ya san duniya, to zai guje mata. Ta ku ji abin da Imam yake cewa, duk wanda ya kasance ya san duniya to zai guje mata. Wane irin san duniya kenan? Ba wai san duniya wai mutum kawai ya tara abin duniya ba shine to shike, a'a, cewa aka duk wanda ya san duniya, duk wanda ya santa ita duniya din, to zai guje mata. Shi yasa za mu gani duk wanda bai san duniya ba to za mu ga kawai yana da alaka da duniyan ne, shi kawai duniya yake so. Duniya ita ce yake so. To duk wanda ya riga ya san duniya to guje mata yake. Ba ma ya so duniyan ma ta rabu da shi, balantana ma har ya ji wai yana son ta.
A'a, baya so, baya son wannan. Kawai in dai ya riga ya san duniya, to zai guje mata. Komai zai riƙa yin shi kyaf kyaf a hankali, komai zai riƙa yin shi daidai daidai. Zai dinga Allah Allah, zai dinga kaffa kaffa kada ya sabo, kada ya saba ma ubangijin shi a cikin wannan duniya. Menene zai yi aikin alkhairi wanda zai ma kanshi tanaji? Menene zai ma kanshi wanda zai guji wannan duniya din? To shine wannan. Kamar a cikin wani hadisi wanda Annabi Muhammad yake cewa ad-duniya madra'atun lil akhirah. Ita wannan duniya ɗin da muke ciki, to gona ce, gona ce ta ranar lahira. Gona ce. Saboda kamar yanzu idan mutum yana da gona misali, kun ga idan mutum yana farko, he mutum ya samu ma dai guri wanda ya san idan ya samu wannan guri ɗin, to zai iya yin shuka a guraren. To idan mutum ya samu wannan guri ɗin, sannan ya zo ya share gurin, ya yi noma, duk wannan ciyayin da ke guraren ya zo ya nonnome. Sannan ya zo a yi mai huɗa. Idan aka yi mai huɗa, kana tunanin ai za a yi ruwan sama, a zo a yi ruwan sama. To an zo an yi wannan ruwan sama, za ka ce alhamdulillah, mun gode Allah. An yi ruwan sama, sai ka zo ka fara shuka. Kai ne zuba taki. Kullum kana zuwa kana kula da wannan gonar taka. Kullum zuwa kake yi kana kula da ita. In ka ga wani abu wanda zai ɓata maka wannan shukar taka, za ka samu maganin shi da sauri, za ka nemi maganin shi ka gyara. Me yasa? Saboda ba ka san wannan shukar taka ta ɓaci. To shuka ta tashi tun ba bata hito ba har ta zo ta fara ɗan hitowa. Kana dai ta kula da ita, kana ta kula da ita, ta zo ta yi girma, ta yi girma har ta kai babba. Ta kai in masara ce ka shuka, masara ta fito. In dawa ce, dawa ta fito. Ko menene ma dai ka shuka ya riga ya fito. To har ya zo ya nuna. Me yasa yayi wannan? Saboda kulan nan da kake yi da ita. To abun nan idan ya zo ya nuna, sai ka zo ka girbe, sai ka kwashe. To idan ka zo ka kwashe wannan abun, to kun ga kenan mutum ya samu alheri, zai ce kai gaskiya bana na samu alheri. Ƙila da idan ka zo ka yi wannan noma ɗin, za ka gani misali a ce buhu 2 kake samu a cikinta. Buhu 2 kawai kake samu. To wata shekara ya ga ai ka samu buhu 3, wata shekarar ma haka. To me ya kawo wannan? Saboda kular da kake ma wannan gonar taka. To da a ce mutum kwata-kwata bai kula da ita, kawai mutum dai zai je yi sharar shi, ya dan gyaggyara, ya yi shuka shi, ya ƙyale ta. Shikenan ya daina kulawa da ita kwata-kwata. Wannan shukar da mutum ya yi za ta tashi ta girma? Ba za ta girma ba kwata-kwata, ba abin da za ta yi. Sai ma ka zo ka ga da ƙila ta riɓe ko ƙwari sun cinye ta ko awaki dai, abubuwan nan dai ga su nan da sauransu, ta riɓe ta zama gata nan ta yi yaushi. Farkon ma lokacin da ganyenta ya fara hitowa kenan, kafin ma abin da ake buƙata, in dawa ce kafin dawa ɗin ta hito, in masara ce ma kafin masara ta fito, ta zo ta lalace. Me yasa? Saboda baka kula da ita. To shi ma wannan haka yake. Idan mutum ya kasance a nan duniya kawai ya sama kanshi san duniya ne, to shi kenan ya zai kama duniya ya rungume, shi kenan ya dinga abin da wannan ya ta abin shi a nan duniya zai dinga yi, ba zai yi tanajin lahira ba. To wannan kamar yanzu yadda muka kawo wannan misali din na gona, har mutum da ya yi girbi ya yi wannan, to ranar lahira ma haka ne. A nan gidan duniya a nan ne za mu shuka. Shukan mu a nan ne za mu samu gonan mu. Idan muka samu gona, mu zo mu shukar ta. In muka yi shuka, mu zo mu riƙa kula da gonan mu a hankali a hankali har ta tashi ta girma, wanda ranar gobe kiyama za mu yi alfahari da wannan shukar da muka yi. To amma idan ya kasance a nan ba mu shuka kirki ba, tun a nan mun fara shuka amma ta langabe, ta koma ta kwanta. Shukan nan da muka yi ta lalace. Kuma ba mu yi ƙoƙari ba inda muka ga ya cire ya lalace. Me yasa ake cewa idan mutum rana, idan mutum ya tashi yau tun daga safe har dare, kun ga ai muna ta yin aiki, wani zai yi kai aikin alkhairi, kai aikin sharri misali. To an shine ba an ce ana so mutum lokacin da zai kwanta da daddare, kana kan gadonka kana kwance, sai ka riƙa tuna, ba madadin ka ringa tunanin duniya, sai ka tuna shin daga safen nan har dare me wani irin aiki ne mutum yayi, wani irin aiki ne ka yi a wannan lokaci ɗin. Sai ka tuna kai na wannan, sai ka tuna menene ne na bigi wani yaro bai man komai ba, haka nan na bige shi, na ci abincin haram, ban yi sallah ba, ko kuma na yi sallah amma ba a kan lokaci ba, Sai ka zo, to daga nan me na yi? Kai, na saɓi Allah, na yi gulman wane, na yi abu riya, na yi abu kaza saboda wane ya gani, ba dan Allah na yi shi ba. To me yasa ake son mutum gaba ɗaya abubuwan nan in sun samu na ka ɗauko biro da takarda gaba ɗaya sai ka rubuta abubuwan nan da kai gaba ɗaya na wannan ranaku ɗin. Ka rubuta nan ka aikin alkhairi, nan aikin sharri abin da kai. To sai ka duba kai da kanka ya kai ma kanka hisabi. To yanzu a nan guraren wani aiki ne wanda ya fi yawa? Alkhairi na ne ya fi yawa ko sharri na? To idan sharrin ka ne ya yawa sai ka ce to bari gobe in Allah ya kai mu aiko ba zan yi wa'innan abubuwa ɗin ba, zan rage. Saboda abu dama lokaci ɗaya mutum ba zai iya cewa wai lokaci ɗaya zai iya gyara kanshi ba, ba zai yi ba. A hankali a hankali, a hankali a hankali mutum zai gyara kanshi. To idan mutum ya kasance ya ga aikin sharrin shi yayi yawa, to sai ya ƙoƙari gobe sai ya gyara. Idan ya kasance kuma aikin alkhairin shi yayi yawa, sharrin ɗan kaɗan ne, to sai ya ƙoƙari wannan sharrin nashi ko ƙwara ɗaya ne wan rana da wata rana sai ka cire wannan ɗayan aikin sharri ɗin, sai ya kasance ka tara aikin alkhairinka. To haka ya kamata mu kasance. Saboda wannan shukar yanzu da za mu ta yi, ko me ka shuka, an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Saboda ai mutum ba zai je ya shuka gero ba, ya je wan shekare kawai ya ga ai dawa ce ta hito ko ya ga masara ce ta hito. Bai yiwuwa. Abin nan da ka shuka, in gero ka shuka, gero za ka girba. In dawa ce ka shuka, dawa za ka girba. Ko menene ka shuka shi za ka girba. To haka ne, duk abin da muka shuka a wannan duniya ɗin shi za mu girba. In alkhairi muka shuka, alkhairi za mu girba. In sharri ne muka shuka, to sharri shine wannan za mu girba. Ita wannan duniya ana sanin zahirinta. Kamar yanzu misalin da muka kawo, duk abubuwan nan da ka yi za ka iya zama lokaci ɗaya ai kayi abu kaza, kayi abu gashi gashi gashi. Kamar ranar gobe kiyama yanda za a kawo mana abu, baka da dama ka ce ai kai baka yi abu kaza ba, aka miƙo maka littafin ka, ka ansa, ka buɗe ka gani. Misali a ce sharrin ka yafi yawa, ka duba ka ga ai kayi gulma, kayi ƙarya, ka yaushe ne abu kaza, sai a binciko maka a duba a ce to gashi. Ba a ƙarya, ba wanda zai maka ƙarya. Duk abin da aka rubuta maka a wannan littafi ɗin to ka riga ka yi shi ne. Saboda abin da mutum bai yi ba, ba za a rubuta mashi ba. Duk abin da aka rubuta maka a nan gurin, kai ka riga ka manta ma da ka yi, kawai kana ta sharholiyarka. To abin yana nan a rubuce. Sai ranar gobe kiyama za a hiddo maka, sai a baka fayil ɗinka, sai ka buɗa ka gani menene ka aikata a lokacin. To shine wannan. Shine Imam Hassan yake cewa duk wanda ya san duniya to gudun ta yake. Duniyan na bin shi amma yana guje mata. Me yasa? Saboda kada ya faɗa ga halaka. Kada ya faɗa ya je yana sabon Allah. Kada ya faɗa ya je yana abubuwan da Allah ta'ala ya hana, ya je yana yin shi. Kada ya faɗa yana abin alfahasha. Kada ya faɗa ya je yana ƙarya. Kada ya faɗa ya je yana gulma. Shine yau in ya zauna ya ci naman wane, in ya ci naman wane yau, to gobe na wane zai ci. Ko kuma idan kai ne haɗa faɗa. Wanta a baka nan ko kuma baki nan, ai abu kaza abu kaza, wallahi wance ta ce miki abu kaza, alhalin bata ce ba. Ko da a ce a lokacin ta ce bai kamata ka ita ma waccan sai a je a ce ai wance ta ce miki abu kaza, ta ce, a je a ƙara ƙarya da gaskiya gaba ɗaya a haɗe. Shikenan kai ka zama shaiɗan. Mutum ya zama shaiɗan, shaiɗan mana. Saboda ya zo ya haɗa faɗa. Waccan za ta zo ta ci kwalan wannan, waccan ma za ta zo ta ci kwalan wance. A zo a cakumi juna. Baki isa ba, ni za ki ce ma abu kaza, ni ma za ki ce, ka haɗa su faɗa. Ka zama shaiɗan. Mutum ya riga ya zama shaiɗan kenan a wannan lokacin. Ya je ya haɗa faɗa sai ya ta yana dariya. Me yasa shaiɗan yake zuwa yana zuga mu mu zo mu yi aikin da ba daidai ba? Saboda shi shaiɗan babu ruwan shi. Ba ruwan shi, zai zo ya dinga hankali, zai zo ya dinga jan mutum. In mutum yana yin sallah misali, yau in ka yi sallah gobe zai ce kai da Allah kada kai dan bashi dan bari ya dan anjima, in ka saba kana yin kan lokaci. Ya ce a'a bari ya anjima kai, yanzu ka riga ka gaji, sai ka ƙara shantakewa. Da haka sai ka ga ya kai ka har wani lokaci, sai ma ya kasance sallar taka ta zamanto sai ka rama ta, ta zamanto sai ka rama ta. Ranan baka yi sallar ba ka tara, ko kuma ai bari in tara ta kwana 3 kawai in na tashi in rafke ta in gama gaba ɗaya. To kwana ukun idan ka tara ta, sheɗan zai zo ya maka guda a kunne, zai ce ka ƙyale ba sai ka yi ba, ai na ɗan lokaci ne, gobe he ka yi. Haka sheɗan zai dinga jawo mutum, zai dinga jawo mutum a jikin shi.
Haka shaiɗan zai zo ya dinga jan mutum. Idan mutum kuma ya biya ma shaiɗan, to shi kenan. Shi kuma ya samu galaba, sai ya ta yana dariya. Ya ta yana dariya ranar gobe kiyama idan aka zo abu kaza ce. Shi kuma ya zuga ka, shi kuma yana can, shi dama ya riga ya sani. Ya riga ya yi asara dama. Shi dama, shi shaiɗan ya riga ya yi asara. Duniya da lahira shi ya yi asara. Shi yasa ya ce to a duniyan nan duk wanda ya kasance ya gan shi yana kusanci da Allah ta'ala, to zai zo ya yi yanda ya yi ya raba shi. Wannan kusanci ɗin da mutum yake da shi tsakanin shi da Allah ta'ala, to shaiɗan zai zo ya raba shi. Zai shiga tsakaninka da Allah ta'ala idan mutum ya yi wasa. Sai ya zo yana raya maka ka yi abu kaza kada ka yi, kai ƙyale shi, ai ba dole ba ne ba. Sa hijabi ba dole ba ne ba, kakka sa, kakki sa, yi yawonki yanda kika ga dama, caka ɗan kwalinki. To ƴan uwana, ya kamata a ce mu tashi. Ba dai mu gama wannan karanta wannan ruwaya ba, amma kasancewar lokaci ya gabato, insha Allahu a nan za mu yi sallama da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai Allah ya sa damu wani lokaci.